Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na filin fatawa, shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum akwai Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, babban malami a cibiyar nazarin shari'ar Musulunci da ke Jami'ar Ahmadu Bello na Zaria, wadda shi ke amsa mana tambayoyi cikin wannan shiri. Gafarta malam, barka da su. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sannu Malam Usman. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai kuma kamar yadda Allah yake so.
Malam, mai tambaya na farko tambaya yake akan wato sallan tarawihi. Ya ce, don Allah malam, zan iya yin sallan tarawihi a gida?
Bismillah Rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa afdalu salatul mar'i fi baiti illa al-maktuba. Mana fiyayyar sallar da mutum zai yi to ita ce sallar da mutum ya yi a gida in ban da sallar farilla. Wannan shine abin da ya tabbata a hadisi. Saboda haka matuƙar mutum yana da nishaɗin da zai yi sallar tarawihi a gida, to abin da ya fi shine ya yi a gida maimakon ya zo masallaci.
Masallaci. Na'am.
Amma ga wanda in ya zauna a gida ba zai yi da yawa ba, to yana iya zuwa masallaci ya yi, saboda duk aikin da za ka fi yin shi yadda za ka samu lada da yawa, to shi Allah ya fi so.
Na'am. Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na biyu kuma na tambaya ya ce, malam, zan iya ba da kuɗi a madadin zakatul fitr maimakon abincin da ake bayarwa?
Malamai sun tattauna wannan matsalar, shin ya halatta a ba da kuɗi ko bai halatta a ba da kuɗi ba?
Na'am.
Malamai da yawa suna ganin bai halatta a ba da kuɗi ba, saboda an nassanta abinci a hadisin Abdullahi dan Umar.
Na'am. Na'am.
Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadaqatal fitr sa'an min tamrin aw min sha'irin aw min aqit. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya farlanta zakatul fitr sa'i na dabino ko kuma sa'i na cikwi ko sa'i na sha'ir.
Na'am.
Suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta abinci, to ya nuna abincin shine makasudi kuma shi ake so a fitar. Amma akwai malaman da suka ce ya halatta a ba da kuɗi, saboda babban manufar da ta sa aka ce a fitar da zakatul fitr shine saboda mutane a wadatar da su daga roƙo a ranar sallah.
Haka.
To kuma hakan yana iya tabbata ko da kuɗi aka bayar.
Na'am.
Amma dai abin da ya fi shine a ba da abinci.
Na'am.
Allah shine masani.
Masha Allah. So malam, tambaya ta gaba, akwai wani za ka samu sai da aka dawo daga idi sai ya tuna kuma ga ta ya cire amma bai danka ma wani ba, sai bayan an dawo daga idi sai tuna bai kai ba, an ajiye. Ya mutum yin wannan zakka take?
In ya riga ya fitar amma ba a kai ba, a zahiri ana iya kaiwa, saboda shi fitarwan ne ake so a fitar kafin idi.
Eh. Ba kai ba. Na'am. Kafin, na'am.
Amma in dai an fitar an ware ta, yawa makasudin shine kasi bara ranar sallah.
Na'am. Ranar sallah da na'am.
To kaga lokacin kuma yana fara daga bayan sallah ne. Allah shine masani.
Amma an dawo shikenan wannan shekarar ka an gama.
Eh, wannan shekarar ta wuce.
Allahu akbar.
Allah shine masani.
Allah ya taimaki malam. Wannan mai tambayan cewa take, don Allah malam, wai shin idan mutum ya sha ruwa cikin Ramadana, azumin da ake binsa a wani lokaci da aka ƙayyade ne ake bukatun kar ya wuce wannan lokaci ba biya ba?
Idan mutum ya sha ruwa saboda rashin lafiya ko kuma ya sha ruwa saboda tafiya, ana so ya yi ƙoƙari ya biya dai kafin wani azumin ya zo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, ba a ƙayyade lokacin da mara lafiya zai biya ba har sai ya samu sauƙi. Saboda Allah cewa wa man kana maridan aw ala safarin, sai ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake mara lafiya ko yake halin tafiya, to ya rama a wasu kwanakin na daban. Haka nan ita ma mai haila tana iya jinkirtawa har zuwa dab da Ramadan, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, ta ce takan bar azumin ta na watan Ramadan ba ta rama ba har zuwa Sha'aban, saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin da take na biya masa buƙatarsa. Allah shine masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan mace ce ta ce, malam, don Allah mijina ne ya takura ni cikin watan Ramadana, ya sadu da ni da rana. Malam, shin ni ma akwai kafara a kaina?
Akwai hadisin Balaraban ƙauye wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi a hadisi na 616, wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hallaka, ya sadu da matar shi a yinin Ramadan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan kuyanga. Sai ya ce ai ba shi da hali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya azumi 60 a matsayin kafara. Sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai iya yin azumi 60 ba, wanda bai iya yin azumi 30 ba, ina shi na yin azumi 60?
Gaskiya ne.
To sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya ciyar da miskinai guda 60. So kamar yadda malamai suka faɗa, ita ma matar da aka yi jima'in da ita, matuƙar ta masa biyayya, tana da irin wannan Kafara.
kafara.
Amma idan ta kura mata ya yi ta yadda ya fi ƙarfinta, kamar ya danne ta ba za ta iya kwacewa ba, to ba kafara a kanta. So takura dole sai mutum ya zama ba yadda zai yi. Amma in ya zama kawai faɗa ya mata ba za ta mai biyayya ba, ko kuma ta ji tsoronsa ba za ta mai biyayya ba, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya ga abokin halitta a wajen sabawa Allah madaukakin sarki. Allah shine masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na kamala ya ce, wai shin ya halatta a yi jam'i a masallaci guda biyu, a masallaci ɗaya a yi jam'i su biyu, tare da kuma akwai limami ratibi a masallacin?
Wannan matsalar matsala ce wacce saɓanin da yake cikin ta ɗan kaɗan ne, amma dai maganar jamahir, manyan malamai da yawa na da da na yanzu, duka suna halatta hakan, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo zai yi sallah shi kaɗai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya tasaddaqu ala hadha. Bayan an kammala sallar jami'i sai wani ya zo zai yi sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai yi wa wannan mutumin sadaka? Wa zai yi sadaka ga wannan mutumin? Sai wani ya tashi suka yi sallah tare. Kaga wannan sai yake nuna ya halatta a sake yin wani jami'in bayan jam'i na farko. Waɗanda suke ganin cewa ba a yin jam'i na biyu a masallaci ɗaya, hujjarsu da suke kafawa hujja ce wacce take bayan kakkiya ba, saboda abin da suke cewa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya taɓa zuwa masallaci an kammala sallah, ya ga an kammala sallah sai juya ya koma gida. Shi wannan hadisin yana da ihtimalat da yawa, ma'ana akwai ma'anoni da zai iya ɗauka. Na farko, akwai yiwuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba maslaha ne, saboda idan ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake jan wata sallar, to wannan zai iya jawowa a wasu masu sake sallah, ko su ce shi wancan na farkon da ya ja sallah munafiki ne, shi yasa Annabi bai bi sallah ba. So yana daga cikin ka'idoji a wajen malaman usul, kullu dalilin tatarraqa ilayhi al-ihtimal batala bihi al-istidlal. Duk wani dalili wanda yake ɗaukar sama da ma'ana ɗaya, to ba za a iya kafa hujja da shi ba. Saboda haka zancen da yake mafi inganci, ya halatta a mutum ya zamanto cewa ya halatta mutum ya zamanto cewa ya sake wani jami'in daban suka zo da yawa bayan liman ratibi ya yi nasa a sallar. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya, malam, wasu nafiloli ne ake kiran su rawatib? Saboda ya ji kamar an ce ba kowace sallah ne, wato ba kowace nafila ne ratiba.
Haka.
A cikin hadisin Zaidu bin Arqam wanda Imam Muslim ya rawaito, ya nuna cewa akwai rawatib guda 12, waɗanda su ne raka'o'i biyu kafin sallar asuba, sai raka'o'i huɗu kafin sallar azahar, sai kuma raka'o'i biyu bayan sallar azahar, sai raka'o'i biyu bayan sallar magrib, sai kuma raka'o'i biyu a bayan sallar isha. Waɗannan su ne rawatib. Su ma ragowar sallolin ana buƙatar su, amma dai ba su kai a ce musu rawatib ba. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba ya ce mutum ne ya mutu, malam, ya bar matansa guda uku da 'ya'ya tara, waya za a raba musu gado?
Za a raba gida takwas. Su matan guda uku sai a ba su ɗaya cikin takwas, sumuni kenan, sai su raba su uku. Shi kuma ragowar kashi bakwai sai a ba waɗannan 'ya'yan guda tara su raba. Idan maza da mata ne, to duk namiji zai ɗau rabon mata biyu, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Kuma ya ce: walahunna thumunu mimma taraktum in kana lakum walad.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan shin ya halatta mutum ya raba gadon kafin mutum ya rasu?
Na'am. Bai halatta ba, kamar yadda malamai suke faɗa, saboda na farko sanin gawar fari sai Allah. Zai iya yiwa ya raba gado kuma ya daɗe, kaga zai takura.
Sosai kuwa.
Sannan na biyu, za a iya samun hassada tsakanin yan uwa.
Sosai.
Misali, ka raba gado, ka ba wancan, ka ba wancan, wani ya kasuwanci kana nan da ranka ya samu ci gaba, shi kuma na wannan ya lallace, kaga za a samu matsala. Amma bayan ka mutu irin wannan ba zai faru ba. Kamar yadda dai nasoshi suka nuna, sai bayan mutum ya mutu ake raba gado. Shine abin da Allah ya ce: yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Sai ce inimru'un halaka, idan mutum ya mutu. To kaga wannan sai yake nuna cewa ana raba gado ne bayan mutum ya mutu, ba da ran shi ba.
Gaskiya ne.
Allah shi ne masani.
Masha Allah. Mutum ba daga tambaya ke ce, malam, da Allah a taimake ni mana a faɗa min wasu ƙa'idodi ne ko fa'idodi ne na mu'amala game da mu'amala da mutane. Ya ce saboda ni ina samun matsaloli da mutane yayin da nake mu'amala da su, so wasu ƙa'idodi ne ya kamata in tsare domin samun kyautata mu'amala da su?
Domin samun kyautata mu'amala yi. Amma akwai abubuwa da yawa, ƙa'idoji wajen 35 waɗanda na tattara su a cikin littafi na mai suna Ƙa'idojin Mu'amala da Mutane, waɗanda za su taimaka wa mutum sosai idan ya zamanto cewa yana yin mu'amala da mutane zai samu sauƙi. Amma ƙa'idar farko shine kowa idan ka haɗu da shi, Malam Usman, to ka kalli daidai ina za ku iya mu'amala. Zai yi wuya ka samu mutumin da ɗabi'unku suka zo daidai wa daida 100%. Amma babban abin da ake buƙata shine sai ka kalli daidai ina ne za ku iya cimma daidaito. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin ya yi bayani cewa a mutane wajen kala takwas ne. Ya ce akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un alade haka yake. Mana in za ka yi alkhairi 100, to in kai sharri guda shi zai yada. Kamar yadda shi ma alade ko alhanzir, duk da yawan abubuwan da Allah ya halatta masu daɗi, to shi kuma yana cin a najasa ne. Ya ce a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa za ka ga yadda ka ga ɗabi'un kare haka yake, handama da babake. In ya samu a mushen da zai ishi mutum 1000, zai yi haushi in wani ya matsu. So haka za a gani kamar yanzu irin wanda za a ce ma ya saci biliyan 50, har ya mutu ba zai cinye ba. Amma kuma akwai makota da yan uwa da suke cikin jin yunwa. To kaga wannan ɗabi'a kare kenan. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un Maciji da kunama haka suke. Kullum in bai cutar da wani ba baya jin daɗi.
Inna lillahi.
Ko da yana zaune a gida, to sai ya tafi majalisa ya ci naman wani.
Inna lillahi.
A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un jaki haka yake.
La hawla wala quwwata.
Zai iya ɗaukar buhun da, amma da za a koya mai kulabu zai ba zai riƙe.
Zai riƙe ba.
A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un ɗawisu haka yake. Ko bai da ko sisi sai ya kwalliya.
Ya kwalliya.
Gara kadara ta karye da kima ta karye.
Allahu akbar.
A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un raƙumi haka yake, kaushin zuciya da hasada. Kana taɓa shi za a ga ya harzuko maka. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un ɓera haka yake, kullum sai ya yi ɓanna. So wannan ƙa'idar abin da take cewa shine kowa ka kalli daidai ina za ku yi Ko da uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, ka ce dole sai kun yi mu'amala 100% za ka samu shila.
Wace gaba ce za ku
Shi sa Ibn Qayyim ɗin a cikin littafinsa Alfawaid ya kasa mutanen da ake mu'amala da su zuwa kashi huɗu. Ya ce akwai wanda mu'amala da shi kamar abinci, ba za ka taɓa wadatuwa daga shi ba.
Allahu akbar.
Ya ce wannan su ne malamai wanda suka san Allah kuma suke aiki da iliminsu. Akwai wanda kuma mu'amala da shi yadda ka ga mu'amala da magani. So in ka sha zai ma yanzu da extra an ka sha biyu sai ta ma amfani, amma an ka sha huɗu sai ta zama maka problem.
Sai dai dole. Ya zama dos. Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma mu'amala da shi yake kamar cuta. Ya ce in Allah ya jarrabe ka da mu'amala da shi, ya kamata a maka ta'aziyya.
Gaskiya.
Akwai wanda shi kuma mu'amala da shi irin yadda ka ga mu'amala ne da poison. So a taƙaice wannan ƙa'ida tana cewa kowa ka kalli
gaba
gabar da za ku iya ittifaqi. Akwai wanda a kasuwa ya kamata ku haɗu.
Haka ne.
Akwai wanda kuma za ku iya haɗuwa a nan studio ɗin Sunna TV ne a yi karatu.
Gaskiya ne.
Amma bai halatta ka bi shi gida ba.
Wani guri ba.
Akwai wanda a cikin abokanka za ka iya ba shi dama har ya zo har ƙofar gidanka.
Haka ne.
Akwai wanda kuma bai halatta ya zo ƙofar gidanka ba, sai dai kawai in kun haɗa hanya ku gaisa. Wani kuma har falo za ka shigo da shi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ka'ida ta biyu daga cikin ka'idojin mu'amala da mutane shine mutane ba sa son a musu nasiha a bayyane.
Ne kuma gaskiya.
In ka ga mutum ya yi kuskure, to ka ja shi gefe ka mai nasiha. Amma har malamanmu sukan yi wannan kuskura.
Gaskiya.
Sai ga mutum ya yi kuskure, sai a hau mumbari na Juma'a
Sosai sosai.
sai a yi lakca a kan shi.
Tabbas.
Kaga zai taimaka mai ba zai ba.
Ya tafi ba.
Wannan ba sunna ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi bayan haka, har lokacin da aka zargi na Aisha da zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wanda aka zarge ta da shi ba, bai faɗi kuma waɗanda suka yi zargin ba.
Sosai.
Cewa yayi sun zarge ta da mutumin da ba abin da na sani game da shi illa alheri.
Allahu akbar.
Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine kau da kai daga kurakuran juna. Ba wani mutum wanda yake kamili.
Gaskiya.
Yanzu Malam Usman, tunda kana ta min tambayoyi, kai ma bari ne maka tambaya.
No. Ta wala.
Yanzu bayan rahama Allah wacce kowa sai an haɗa mai da ita sannan zai shiga aljanna, kowa, Annabi sallallahu ya ce har shi ma.
No.
To yanzu maki nawa mutum yake buƙata a cikin 100 ya shiga aljanna?
A cikin 100?
Eh, a cikin 100 mutum ya samu maki nawa zai shiga aljanna?
To makin din ne zan ce ban san yadda.
A ganin ka maki nawa ne a cikin 100?
Wai
A ka san dai ana auna aiki a kan mizani.
Abin da nake magana, malam, shi akwai average, misali namu na nan duniya za a iya cewa kaza.
Yawa, eh, to Kamar a'a, na Allah ma ai an sani.
Amma shi na Allah ba mu san.
In kan ka ba da amsa na gyara ma za ka gane cewa ka sani.
To shi.
Yanzu a maki 100, a ganin ka nawa mutum ya samu zai iya shiga aljanna a cikin 100?
Na'am. Malam, in ya haura rabi.
Kamar nawa kenan?
Ya samu 55.
Eh, ai bai kai 55 ba.
Rabi ba, ba 100 ba ne?
Eh, 100 ne, ba sai ya samu 55 ba.
Ok, na'am.
Ka san fa aljanna fa da ƙyar wasu ake shiga.
Kuma gaskiya ne.
Kawai dai buƙata dai a shiga.
Tabbas.
Eh.
Tabbas.
In mutum ko 51 ma bai kai ba. In dai yanzu misali Aka ɗora ayyukan mutum a mizani, ɓangaren alhaki ya fito 49.99, ɓangaren lada ya fito 50.1, ina za shi?
Na'am na'am. Na'am na'am. A zai shiga aljanna.
To ka gani, to kaga it means kenan bayan rahama Allah 50.1 kake buƙata.
Kuma gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa da in ya ɗara rabi ko yaya.
Kwarai sosai.
Ka gana 49.99, to can kuma 50.1, so da ya ɗara rabi shi kenan.
Sosai. Allahu akbar. Allahu akbar. Tabbas rahama ce, tunda rahama ce za ta kai.
Yawwa.
Ba irin makin na.
A in an idan an a in dai ai bayan rahama amma ana auna a mizani.
Shine ma'aunin cancanta.
Ya tabbata nan. Yawwa, shi wannan ma'aunin ai akwai shi duk da rahamar.
No.
In ba haka ba, me fassara fa man saqulat mawazinu?
Mawazinu, kuma gaskiya.
Ai ba rahama bace ana.
Gaskiya ce, gaskiya ce.
Shine.
Tantancewa ne a tabbatar.
Tantancewa ne a dora inda ya fi nauyi. Haka kuma Allah ya maimaita ba guri ɗaya ba. Fa amma man saqulat mawazinu, fa man saqulat mawazinu, ka gani?
Fi ishatin Gaskiya ne.
Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah.
Insha Allah.
So ayyukan dai da za a dora a mizani, in mutum ya samu 50.1, ya hai.
Na'am. Eh, shi Na'am.
To haka ake so ma
mu'amala ka.
A mu'amala ka da mutane. Duk mutumin da ya zamanto cewa aikinsa na alheri ya ɗara na sharri da ɗigo ɗaya, to za ka iya mu'amala da shi. Kadda mutum yana da kuskure ɗaya, biyu, kai condemning ɗinsa.
Shi kenan kuma. Kuma gaskiya.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana wani ya kwankwasa mai ƙofa.
Na'am na'am.
Ko da ya fito sai bai ga mutumin ba. Da bai ga mutumin ba, kawai sai ya sa a nemo shi. Da aka nemo shi sai ya ce, "Ka zo ka kwankwasa ƙofa kuma na fito ban ganka ba." Sai ce, "Eh, dama matata ce muke rigima da ita, na kawo ƙara wajenka. To sai na ji kai ma kuna rigima da matarka, sai na ga tunda abin da iri ɗaya ne, garan tafi kawai."
Astaghfirullah.
Sai ce, ya abin da ya sa kaga yana haƙuri da ita, ita take wanke min kayana, ita ce take shayar min da yaro na, ita take dafa min abinci, zuciyata tana nutsuwa da ita daga barin harami.
Allah.
Sun yi ma matata haka take.
Allahu akbar.
Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine rashin yawan zato da zargin mutane. Kaga mutanenmu daga cikin mushkilolinsu, in aka ga ka samu arziki ko ka yi wani abu, sai a dinga cewa ai ga inda ka samu.
Da ka samu. Kwarai ƙwarai.
Yana da kyau a dinga kyautata juna zato ko.
Mutane gasto.
Allah yana cewa ijtanibu kathiran min zan, ku nisanci da yawa daga cikin zato.
Min zan. Gaskiya ne.
A wani daga cikin bayan Allah ya ce, inda zan ga giya a geman dan uwana, to da na ce shafa mai akai, amma ba zan ce shaye ba.
Allah. Saboda uzuri.
Eh, uzuri. Mana ya ga giya ta jike gemun dan uwan shi, to da zai ce wannan ai shafa mai ne, amma ba.
Gashi nan. Kamar mai tambayar mu na jiya ya ce zai iya shafa giya saboda gashi ya fito shi.
Yawa. To shi ya ce da ai kaga shi shafa ne, amma shi ya ce da zai ga gemun ya jike, Zai ce wannan wani ne ya zuba mai.
Kaga shi sababi, eh. Ya ganta tana da rara ma a gemun ya jike. Lillahi.
Yana daga cikin ka'idojin mu'amala da mutane shine in kana so ku zauna lafiya da mutane, kaɗan dinga haɗa abin nan, tara musu ƙasa.
Na'am, girmama su.
Eh.
Na'am.
Ka dinga tara musu ƙasa. Kana akwai bambanci tsakanin girmama da kuma tara ƙasa. Yawa, ka san mu Kanawa ne.
Haka ne.
Shi girmama an kimanta ka, tara ƙasa kuma in dinga yawan faɗa ma wasu falalolinka da wasu abubuwa da kake da su na alheri.
Eh, na gane.
Shine tara ƙasa.
Na'am na'am na'am.
Shi kuma girmama ko haka na maka, Malam Usman, muka gaisa.
Muke mu'amala, eh.
Yawwa, ko iyanan girmamawa ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To ita rayuwa da mutane tana buƙatar siyasa.
Tabbas.
Dole in kun haɗu da mutane sai kana tara musu ƙasa, kana nuna cewa su wani abu ne.
Na'am na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin dalilan da suka sa ya ci nasara a rayuwar shi akwai tara wa mutane ƙasa da kuma iya siyasa ta zamantakewa.
Allahu Allahu akbar.
Kaga yanzu in ka kalla duk kusan sahabban da suke ɗamfara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata sifa da ya ba su kusan duk sahabban.
Dukansu.
Dukansu wanda suke yawan mu'amala da shi. Kaga da ya zo kan Sayyidina Abubakar, ya ce inda zan riƙi wani a matsayin badaɗi, da na riƙi Abubakar a matsayin badaɗi.
Na'am na'am.
Da ya zo kan Sayyidina Umar, ya ce baka taɓa bin hanya ba face sai shaidan ya bi wata hanya wacce ba ita ka bi ba.
Allah.
Da.
Da ya zo kan Sayyidina Usman, suna zaune da Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda, duk sun fi Sayyidina Usman daraja. Cinye shi tana buɗe, amma Sayyidina Usman yana zuwa kawai sai ya rufe cinye shi. Sai aka ce me yasa? Ya ce ya ba zan ji kunya wanda mala'ikun Allah suke jin kunyar shi ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To.
Ranar da za a lokacin da za a yaƙin Khaibar, ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda Allah da manzansa suke so.
Allah.
Shi ma yake sa Allah da manzansa, kowa yana fata a baya su Sayyidina Umar.
Allahu akbar.
Kawai sai ce ina Aliyu bin Abi Talib? Sai aka ce ga, sai ya ɗauki tutar ya bashi.
Allahu akbar.
Ya ce za a tashi Sayyidina Mu'az bin Jabal a gaban malamai da taƙi. Kowace al'umma tana da amini, wanda yake son ya san aminin wannan al'ummar, to ga Abu Ubaidana.
Allahu akbar.
Duk wanda yake son ya ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa, to ya nemi Abdullahi bin Salam. Su wasu kambun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa iya zamantakewa ne, amma ba wai dan sahabin ya fi
Yake bayarwa. Cewa ne. wani daga cikinsu
ya fi dukkan sahabbai ko ya fi wannan sifar ba. Daga cikin dalilan da suke nuna haka shine akwai mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Amr bin al-As. Ina ga lokacin yaƙin Zati Salasil ne. Sai da ya zata ya fi kowa, amma sai ce dai ba dai bare da ya je ya confirm, ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai wa ka fi so ne a cikin wa ka fi so ne duk a cikin mutane? Sai ce Aisha. Sai ce a cikin maza fa? Saboda kaga ita mace ce.
Ita mace ce.
Sai ce babanta. Sai ce sai kuma wa? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga jero mutane har sai da ya ji tsoron kar ya zama na ƙarshe, sai dai ya tambaye shi. To kaga wanda yake nuna maka cewa iya mu'amala ne.
Tabbas, tabbas.
Na'am.
Da yana tsammanin shi
Shi yawwa ya fi kowa best.
Ya fi kowa.
To sai ya ce bari dai ya confirm.
Ya zai kai tabbatar.
So ko da ya confirm, sai ya ji ashe yana can baya.
Allahu akbar.
Allah ya ba mu sa'a.
Masu kallon sauraron mu, na san kuna cikin buƙata na wannan shiri da yake gabata, so a ɗan dakace mu na rabin lokaci.
Za mu sake dawowa,
Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na filin fatawa, wadda muna tsakiyar amsa tambayoyi ne wadda malam yake mana akan ka'idodin mu'amala, sai muka ɗan tafi hutu na rabin lokaci. Gafarta malam, na san masu sauraro suna cikin shauƙi na abubuwan da muke ciki.
Haka ne, Malam Usman. Malam Usman, daga cikin hanyoyin da za su taimaka maka samu sauƙi wajen mu'amala da mutane shine ka dinga tuna siffofin da Allah ya aibanta ɗan adam da su a ƙur'ani. In mutum ya maka laifi, to sai ka tuno aibubbukan da Allah ya faɗa na ɗan adam a ƙur'ani. Yanzu Malam Usman, mutum ne ka ɗauke shi, ka tsince shi a hanya yana jinjiri, ka raine shi, ka biya mai firamare, ka biya mai sakandare, ka mai aure, ka sai mai gida, ka saman mai aiki. Kawai wata rana ɗan abu kaɗan ya haɗo ku, sai zo ya mare ka. Kaga wace aya za ka tunano ka mai uzuri? Ba za ka ji komai ba. Kwata-kwata abin da ya ma ba za ka ji komai ba. Kaga idan ka tafi Suratul Ahzab, Allah da yake bayani akan ɗan adam ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kaga sai siffanta ɗan adam, ya ce innahu kana Zaluman jahula.
Zaluman.
Ma'ana ɗan adam mutum ne mai yawan zalunci kuma mai yawan butulci. So duk alkhairin da kai wa ɗan adam ya maka butulci, ka damu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaskiya yana da ma'auni.
So yanzu in ka riƙe wannan aya, duk butulcin da mutum ya maka ba ka ji Yawwa, yanzu mutum ne, Malam Usman, ka ce mai ƙarshen wata ka zo zan baka kyautar 10,000.
Baka da matsala da shi.
Kawai washe gari sai ya zo ya ce ma kai, ƙarshen watan na yayi nisa, ko 1,000 ce ta samu gara ka bashi. Wace aya za ka tuno?
Ba za ka yi mamaki ba.
Kanal insana ajula.
Ita ce wa kanal insanu ajula.
Gaskiya.
Kaga Allah da ya tashi bai ce wa kanal insanu ajilan ba, sai ce wa kanal insanu ajula.
Ajula.
Ma'ana dan adam mutum ne mai yawan gaggawa.
Gaskiya.
Ya ce khuliqal insanu min ajal.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu mutum ne ya zamanto cewa kana da digiri na ɗaya da na biyu da na uku akan Islamic studies, wani IRK kawai ya zo ya ce abin da ka faɗa ma shi bai yadda ba.
Nam nam.
Me za ka tuna?
Gata.
Kaga a Suratul Kahfi Allah ya ce wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Mana duk halittun da Allah ya halitta, ba wanda ya fi dan adam gaddama.
Haula wala quwwata illa billah.
Duka ba togaciya fa.
Bai fa sani ba, amma kuma bai
Eh, babu. Allah ya ce duk halittun da ya halitta, to ba wanda ya kai dan adam gaddama.
La haula wala Quwwata illa billah. Gaskiya.
To kaga wannan idan ka tuno shi sai ya taimaka ma sai ka samu sauƙi.
Akwai ma'auni, akwai ma'auni. Sosai, sosai.
Kuma irin waɗannan suna da yawa.
Allahu akbar.
Mutum kaga ba shi da ko sisi, mutum ne misali talaka, kuka taimaka mai da kuɗi, kuka tattara mai, ya zama House of Rep ko ya zama ɗan majalisa, amma da ya hau ya handama ya tattara kuɗin duka, kaga ka kai mamaki.
So, ya Gaskiya ne.
Saboda Allah ya ce khuliqal insanu, innal insana khuliqa halu'a. Sai aka tambayi, Allah ya ce an halicci dan adam halu'a. Na aka tambayi ɗaya daga cikin malaman lugha, ina ga Salab ne.
Na'am na'am.
Aka ce me ma'ana halu? Ya ce Allah ya fassara, ba wani tafsiri da ya fi tafsirin Allah. Eh, idza massa sharru Jazua.
Jazua.
In ya samu kuɗi zai taruri yana, idan ya rasa kuɗi zai taruri yana kai ƙara.
Raki.
Yana raki.
Garai.
Amma wa iza massa alkhairu manu'a, in ya samu kuɗi kuma sai ya hana.
Nan kuma
To kaga wannan ma'auni ne mai kyau wanda zaka samu sauƙi. Daga cikin abin da ake so a mu'amala da mutane shine ana so ya zamanto cewa mutum yana da adalci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutane da yawa ba su da adalci. Za a ga mutum kamar kuskure ɗaya, sai ya condemning ɗin halayenka duka, ka zama ɗan iska.
Wallahi haka ne malam, haka ne malam.
Kaga wannan kuskure ne. Kaga yanzu Allah subhanahu wataala da Qur'ani ba waɗanda ya fi aibantawa ya fi tsinewa kamar suwa?
Yahudu.
Yahudu.
Gaskiya ne.
Amma kaga saboda adalci irin na Allah, a cikin Suratu Ali Imran sai ce laisu sawa'a, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba.
Allahu akbar.
Last year, ka san wajajen yanzu aka yi zaɓen delegate, zaɓen tantance 'ya'yan takarar da za su yi takara, eh.
Tantance Na'am na'am.
Kenan wata mace sai ta ce da mijinta, "Ina abokinka Abdul?" Sai ce, "Abdul ai mun bata."
Allahu akbar.
Sai ta ce, "Abdul mutumin kirki, na tabbata kai ne baka da gaskiya, saboda Abdul mutumin kirki ne."
Allah. Madalla. Allahu.
Sai ce, "A ba haka ba ne." Ya ce, "Ai mun yi aikin delegate ne, sai muka samu kuɗi, saboda haka sai na ce zan sai mota, shi kuma sai ce a'a, sai dai na ƙara aure. Saboda haka na ce mai a mota zan siya. To shine ya ji haushi kwata-kwata ma ya daina ma ɗaga wayata.
Inna lillahi inna ilaihi.
In na kira shi baya ɗagawa." Nan da nan sai ta ce, "Rabu da ɗan banza."
Inna lillahi.
Ai ni dama irin waɗannan mutanen masu siffan munafukai ba na son su. To kaga idan ka saurari wannan magana, kai ka san ba adalci a babu adalci.
Astaghfirullah. La hawla wala quwwata.
Saboda magana farko ta ce mutumin kirki ne, ya fi mijinta kirki ma.
Mutumin kirki ne ma, saboda Allah, saboda Allah.
Amma kaga magana ƙarshe.
La ilaha illa.
Yana daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum a mu'amala da mutane shine, wato a kota ya Suratul Furqan, in mutum ya fahimce ta, ba wanda zai bata ma rai ya kasa bacci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna.
Allahu.
Mana mun sanya sashin ku ya zama fitina ga sashi.
Sashi.
Mana akwai mutanen da Allah ya halicce su fitina ne a rayuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Su kawai waɗannan mutanen za su zama maka fitina.
Fitina ne kawai.
So shi yasa da Allah ya tashi sai ce a tasbirun, za ku yi haƙuri.
Allahu akbar.
So yanzu idan ka yarda rayuwar duniya Allah ya sa ta ta zama cindin duniya, wancan ya cidin duniya wancan, wancan ya cidin duniya wancan, wallahi za ka samu sauƙi.
Akbar.
Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine mutum ya sani cewa mutane ba sa bawa mutum kyautar girmamawa.
Allah.
So duk wanda ka ga mutane suna girmama shi, shi ma yana girmama su.
Allah.
Amma haka kawai mutum ba zai zo ya girmama ka ba.
Baiwa.
Ba yiwa.
Kuma gaskiya ne.
Ba is ba sa So shi yasa ga mutanen da suke da girman kai da ɗagawa da takama, mutane ba sa son su.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya. La hawla wala quwwata.
Yana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske a mu'amala da mutane shine a mutane ba sa son mutum mai jayayya.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya bar jayayya to na lamunce mai wani gida a gefen aljanna.
Hakika.
Wani mutum aka ce mai, kai me yasa ba kwa samun matsala da mutane?
Na.
Ce ba taɓa ganin ka samu matsala da wani ba. Ya ce ni idan muna mu'amala da mutane, in muna magana da mutum, duk abin da ya faɗa min to zan ce haka ne.
To.
Gaskiya ne, ko me ya faɗa min. Sai wancan ɗin ya ce mai, to in dai haka ne kana da matsala.
Yawwa.
Sai ce kai ma abin da ka faɗa haka ne.
Shikenan.
Shikenan. To kaga wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda za su taimaka wajen mu'amala da mutane.
Za su taimaka.
Bari mu ƙara ko da ƙa'ida biyu ne.
Na'am, na'am.
Daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske a mu'amala da mutane shine ƙarfin tawakkali.
Allahu akbar.
Ma'ana ka yadda ba wani mutum a duniya da zai iya cutar da kai.
Gaskiya. Kuma gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Za ka huta.
Gaskiya ne.
Wani yake cewa yana mamakin ɗan adam ya taso cikin rauni. Farkon lokacin da aka fara haihuwarka, da wani zai fella maka mari za ka iya mutuwa.
Nan da nan.
Da ka girma ka kai shekara 2, shi ma haka ma kutufo mai ƙarfi, za ka iya tafiya lahira.
Sosai sosai.
Amma sai ka ga mutum sai bayan ya girma ya zama wani abu ya ƙasaita, sai ya dinga cewa suwane da suwane da suwane da suwane, idan ba ka yi da su ba za ku zauna lafiya ba.
Na'am. Allahu akbar. Haka ne.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dafa Abdullahi dan Abbas cewa da shi wa alam annal ummata law ijtama'at ko kuma law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf.
Gaskiya.
Duk al'umma in za su haɗu da niyyar wai su cutar da kai da wani abu, ba su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya kaddara zai cuce ka.
Allahu akbar.
Rufi'atil aqlam, duk alƙalaman da aka rubuta kaddara da su an ɗauke su. Wajaffatu suhuf kuma gaba ɗaya ma allunan sun ma bushe.
An rufe. Allahu akbar.
To kaga wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske wacce in mutum zai riƙe zai samu sauƙi kuma ba zai shiga cikin damuwa ba.
Gaskiya ne.
Daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a zamantakewa da mutane shine in kana so ku zauna lafiya da mutane, kai ma ka nisanci aikata zunubai.
Kuma gaskiya ne.
In mutum yana yawan ganin mushkiloli sun masa yawa tsakaninsa da mutane, to sai kuma ya kalli shin akwai wata matsala tsakaninsa da Allah? Akwai wani abu da Ibn al-Qayyim ya kawo wanda da yawa idan na tuna shi ina bani mamaki sosai.
Na'am. Allahu akbar.
Wani mutum ne wani yake zagin shi, sai ce mai ɗan dakata.
Yawa.
Sai ya shiga cikin ɗaki ya istighfari ya koma ga Allah.
Allahu akbar.
Yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi.
Allahu akbar.
Shi kuma mutumin sai ya ɓara, sai ya tambaye shi, ya ce mai aka yi na kasa zagin ka? Sai ce tubutu ilallahi alladhi sallataka alayya.
Allahu
Ya ce na tuba ga Allah da ya dora ka a kaina.
Kuma gaskiya ne.
Dama ta yi mushkila ce ta damu ga Allah.
Ta samu da shi.
Sai na ga na je na yi istighfari na tuba, yanzu mun
Tabbas. Ba na haka ba kai sa ba. Wallahi gaskiya ne.
Saboda haka shi yasa Al-Fudail bin Iyad yake cewa inni la'asi Allah fara dhalika fi khuluqi dabbati wa mar'ati.
Allahu
Da yawa nakan saba wa Allah sai na ga tasirin saba a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana.
Allahu akbar. Alaƙa da mahalicci ita ce gaba.
Ita ce gaba.
Ita kyautu.
So idan mutum ya zamanto yana da matsaloli da mahalicci, to wannan ma zai iya halitta masa ya zama yana da matsaloli tare da mutane.
Ƙwarai. Allahu akbar.
A Abu na kusan akwai abubuwa guda biyu da zan kara kafin rufe, duk da abin yana da muhimmanci, yana da faɗi.
Na'am. Tabbas.
Shine, Malam Usman, daga cikin abin da zai taimaka ma faran-faran da abokan gaba.
Na'am.
Bana akwai mutanen da ka san ba sa son ka, amma dan a zauna lafiya, to in kun haɗu ka dinga yi musu yaƙi, kana musu murmushi.
Ne, haka ne. Murmushi, na'am.
Saboda akwai waɗanda in ka nuna ba ka san su, to za su taɗi ka da kyau.
Ta zama fitina, tabbas.
To sai ka yi musu faran-faran.
Allah.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu tsoron Allah.
Na'am.
Amma akwai lokacin da wani ya yi sallama, kan ya fita sai ya ce bi isa akul ashira.
Na'am. Allah.
Mana ya aibanta mutumin da cewa ba mutumin kirki ba ne, ɗan dangi ya taɓe. Amma da aka fita sai na Aisha ta ji ana ta gaisawa, ana ta fara'a, ana ta annashuwa. Sai ta kama mamaki. Sai ya ce, ya Rasulallah, kan ka fita ga abin da ka faɗa a kan mutumin nan, amma kuma na je na ji kana ta wannan ɗinsa.
Kuma na ji fara'a da shi.
Sai ya ce mata, inna min sharrin nasi man ittaqahu nasu li sharri.
Allahu
Ya ce mata ai yana daga cikin mafi sharrin mutane shine wanda mutane suke jin tsoronsa saboda sharrin shi.
La ilaha illallah. To.
So in mutum masharranci ne, to ana jin tsoron shi saboda sharrinsa.
Dare. Allahu
Sun ce mutumin da yake yawan murmushi, to zai fi tsawon rai, irin kuma Malam Usman, fiye da waɗanda ba sa murmushi.
Na'am. Allahu Allah Astaghfirullah.
Saboda kaga kuma in mutum yana murmushi zai dinga jin annashuwa a nan ɗin shi.
Zuciyarsa ƙwarai.
In mutum kuma baya murmushi zai dinga jin dunkule
Kule a cikin zuciyarsa, haka ne. Ya kullaci wannan, ya kullaci wannan, ya kullaci wannan.
Yawwa.
Astaghfirullah.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu dacewa.
Masha Allah.
Yawancin waɗanda wannan ƙa'idojin da muka faɗa, mun ciro su ne daga cikin littafinmu mai suna ƙa'idojin mu'amala da mutane.
Na'am. Na'am na'am. Na'am.
So ƙa'idoji 35 ne waɗanda za su taimaka wa mutum wajen ya zamanto cewa ba zai samu matsala ko rikici da mutane ba.
Masha Allah.
Saboda haka wanda yake so yana iya neman littafin daga baya don mu ba wa ragowar tambayoyi dama su ma su amfana.
Gaskiya ne. Su masu abu.
Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma shine mafi sani.
Ubangiji Allah mana jagora. Allah mana jagora. Sai mai tambaya na gaba ya ce, Allah ƙara wa malam lafiya. Malam, don Allah ina neman fa'idoji ne da hikimomi da shari'a ta ce shi musulmi zai iya auren mata ma'ana guda huɗu. Kuma ina son ka ƙara min bayani akan hikimar da aka ce namiji zai auri mata, wato mafi karanci daga abin nan da ya auri mata a taƙaice ƙwaya huɗu, ma'ana sama da ƙwaya ɗaya kenan.
Sama da ɗaya. Amma ita mace namiji ɗaya za ta
Yawa, dakatar da shi namiji akan guda huɗu da kuma ya mace da aka ce ita kuma akan namiji guda ɗaya. Menene hikimar waɗannan? A bambance hikimar.
A wato dalilin da ya sa aka ce mutum kai ya auri sama da mata huɗu shine domin a nuna girman aure da kuma daraja aure. Saboda idan aka ce kawai za ka iya auren mata barkatai, to hikima girman auren da darajarsa ba za ta fita ba.
Ba za ta fita.
Mutum zai dinga ganin kawai auren bai da wata kima, bai da wata daraja. To wannan yana daga cikin dalilan da suka sa sai aka iyakance mutum da mata huɗu, cewa kar ya wuce mata huɗu.
Mata huɗu. Na'am.
Wannan shine hikimar. A me dalilin da ya sa ita kuma mace aka ce kar ta tsaya a na ɗaya?
Namiji kwada.
Eh.
Na'am.
Akwai hikimomi kusan guda biyu waɗanda suka bayyana. Abu na farko shine saboda kan nasaba ta cakudu. Saboda kaga mace tana da mahaifa, idan wannan ya sa da ita, wannan ya sa da ita, ƙarshe za a rasa ɗan nawa.
Waye ne mai ɗa?
Yawwa.
Gaskiya ne.
Kuma daga cikin hikimomin da ya sa aka haramta zina ko aka haramta mace ta sadu da namiji sama da ɗaya a lokaci guda shine saboda a samu wanda zai iya tarbiyyantar da yaran. Saboda idan sama da mutum ɗaya ne, za a rasa waye baban shi, kuma za a rasa waye zai tarbiyyantar da shi.
Gaskiya.
Ina fatan mun gane.
Haka ne.
Za a rasa waye zai masa tarbiya. To wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske waɗanda ya kamata kuma mu kula da su. Sannan na biyu, mata da yawa sukan yi fatawa namijin ɗayan ma ya fitine su, ya musu yawa.
Haka ne.
To ina kuma ga idan aka haɗa ta da maza biyu?
Aka ce an ƙara ta Da wasu maza biyu.
Akwai mata da ta mun fatawa cewa mijinta ya dame ta, ta gayyato jinin haila.
Inna lillahi.
Ta sha maganin da zai sa ta jini.
Da ya sa ta yin haila. Inna lillahi.
To kaga in ya zamanto namiji ɗaya ya mata yawa, to ina kuma ga maza biyu?
Gaskiya ne.
So wannan yana daga cikin hikimomi. Allah shi ne masani.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan mutum ne ya mutu sai ya bar dan uwansa abin nan lu'ummi da kuma dan uwansa shaƙiƙi.
Na'am, su kenan aka bari.
Eh, dan uwansa shaƙiƙi.
Da kuma ɗan uwansa li'ummi.
Eh, sai kuma dan uwa li'abbi wanda suka hada uba ɗaya. Shin malam, ya rabon gadon?
Eh, za a raba gida shida ne. Sai a ba ɗan uwa li'ummi kashi ɗaya, saboda dama shi ɗan uwa li'ummi gadansa 1 over 6 ne. Allah yana cewa a cikin Suratul Nisa'i ko, wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun, sai ce fali kulli wahidin minhum as-sudus.
Na'am na'am
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka za a ba shi 1 over 6 ne. Ragowar sai a ba wa ɗan uwa shaƙiƙi. Shi ɗan uwa li'abi wanda aka haɗa uba ɗaya da shi ba abin da zai samu.
Sai gaisuwa. Masha Allah.
Allah shi bar mu dacewa.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma malam ya ce ina karanta littafin Bulugul Marami, to nakan yi karo da wasu kalmomi, ina so malam ya taimaka mana. Nakan ji ya bayani akan hadisi da ifi, sai kuma ya yi bayani akan hadisi abin nan sahihi. To ina so malam ya bambanta mana tsakanin hadisi sahihi da hadisi da ifi.
Idan aka ce sahihi, ana nufin hadisi ingantacce. In an ce hadisi ingantacce a wajen malaman hadisi, shine hadisin da ya zamanto cewa ya cika sharuɗa guda biyar. Na ɗaya shine ya zamanto wanda ya rawaito shi adali. Ya zama adali ne. Abin da ake kira adali a wajen malaman hadisi shine mutumin da yake da siffofi guda uku. Ina fatan mun gane. Mutumin da yake da siffofi guda uku shine adali. Na farko, ya zamanto cewa baya aikata manyan zinubai.
Baya hawa kaba'ira.
Eh, baya hawa kaba'ira. Na biyu, ya zama ƙananan zinubai baya dawwama a kansu, ya zama koyaushe yana cikinsu, irin su taɓa mace da yawan kallon mace. Na uku, ya zamanto baya yin abin da zai taɓa mutunci. Shi kuma taɓa mutunci, Malam Usman, ya danganta ne da yanayin inda kake rayuwa. Akwai abin da rashin mutunci ne a wani waje, amma wani gurin ba rashin mutunci ba.
Mutunci ba.
Yawwa, kamar yanzu kaga irin su America, irin su a Sierra Leone da wasu ƙasashen na Turawa, mutum zai iya tsukewa ya sa t-shirt da wando da bel, ya hau mumbari ya yi huɗu ba.
Sosai sosai, a girmama shi kuma matsayin malami.
Eh, a girmama shi a matsayin malami.
Sosai.
Amma kaga wannan ba zai yiwu ba ana
A ƙasar Hausa ba zai yiwu ba.
Na san malam, kila ka san Malam Isa Wazira na Kano.
Insha Allah, insha
Malam Isa Wazira na Kano, ko Allah ya ji kanshi, ko t-shirt ka sa da wando ba haka hau sahun gaba ba.
Allah.
Ba wai kama jalimanci Eh.
A masallacinsa. Allahu.
Ko sahun gaba ba za ka hau ba. So kaga al'adu suna bambanta, wani abun mutunci ne a wani gurin, a wani gurin kuma ba mutunci ba ne.
Gaskiya ne.
So ya danganta da
gurin da mazaunin da mutum yake.
gurin da mutum Eh.
Na'am.
Ya danganta da gurin da mutum ya fito. Yawwa. Abu na gaba, sharaɗi na farko kenan, ya zama adali. Sharaɗi na biyu shine ya zamanto cewa yana da cikakkiyar hadda. Cikakkiyar hadda shine tamu dabt, ya zama tamu dabt iri biyu ne: akwai dabtu kitab, akwai kuma dabtu sadr.
Na'am na'am.
Abin da ake nufi da dabtu kitab shine ya zamanto cewa duk abin da ya rubuta a littafinsa ya san shi, ta yadda wani abu ba zai shiga ba ko kuma wani abu ya fita ba tare da ya sani ba. Mana ba za a iya shigan mai da wani abu a cikin littafinsa wanda bai san shi ba. Wannan shine dabdu kitab. Akwai kuma dabdu sadir. Dabdu sadir shine ya zama duk abin da ya haddace yana iya halarto da shi sannan yake so. Sharaɗi na uku shine ittisalus sanad, ya zamanto wanda ya rawaito hadisin sanadinsa ya isa har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga wani daga wani daga wani daga wani daga wani daga wani har zuwa
lokacin Annabi sallallahu
Annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka samu yankewa, to ba zai zama hadisi sahihi ba. Kamar yanzu tabi'i ya ce ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga hadisin ba zai zama sahihi ba, ya zama mursal.
Saboda
Ko kuma misali kawai ni yanzu in ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin ya zama mu'allaq.
Ba zai yi ba. Sosai.
Dole sai an nemo sanadin hadisin.
Lalle yana Yana cikin gaban tambayan sa.
Ya zama mu'allaq. Eh, gaban tambayarsa. So kaga dole sai an samu saduwar sanadi, wane daga wane daga wane daga wane har zuwa Annabi sallallahu alaihi. Aka samu wasu guda biyu wanda ɗaya bai haɗu da wani ba ko kuma ba su yi zamani ba, to ba za a sha hadisin ba. Sai abu na huɗu shine ya zamanto hadisin babu shuzuz a ciki. Abin da ake nufi da hadisi shaz a wajen malaman hadisi, akwai ta'arifat da dama, amma dai ta'arifin da ya fi ƙarfi shine ta'arifin Ibn Hajar. Ya ce huwa an yi khalifa al-maqbulu man huwa aula minhu. Shine yanzu kamar misali wanda yake amintacce a hadisi sai ya saba wa wanda ya fi shi hadda. Kamar yanzu saduq ya saba wa thiqatun thiqa, ko thiqa ya saba wa thiqatun thiqa. To hadisin thiqa in ya saba wa thiqatun thiqa ya zama shaz. Idan kuma hadisin saduq ne ya saba wa hadisin thiqa, shi ma ya zama shaz. So ba a so ya zamanto hadisi akwai shuzuzi a ciki. Kamar yanzu hadisin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi rak'atan alfajir yana kishin gida kan ya tafi asuba. Shi kuma Abdulwahid sai ya rawaito shi a matsayin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali ragowar wanda suka fi shi kaifin hadda sun rawaito a matsayin cewa hakan abin nan ne, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma shi sai ya rawaito shi a matsayin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine shuzuz. Akwai na biyar, shine illa. Abin da ake nufi da illa, kamar yadda wasu suka ce, shine khabarun zahiruhu salama ittuli alaihi ba da taftishi ala qadiyin. Shine ya zamanto cewa labari ne wanda a zahirinsa kalau yake, amma kuma sai a ga wani illa wacce ba kowa ne zai iya ganowa ba.
In an binciki.
Eh, in an bincika da kyau sai a gano wata illa wacce take a ɓoye, wacce ba kowa ne zai iya ganewa ba.
Na'am na'am
To waɗannan su ne sharuɗan hadisi sahihi. Shi kuma hadisi wanda yake Da'if, shi kuma shine hadisin da ya zamanto cewa babu waɗannan siffofin a ciki.
Da'if. Cika waɗannan siffofin ba.
Shine ake kira hadisi da'ifi. Allah shine mafi sani.
Masha Allah. Na'am. Sai tambayar mu na gaba. Ya ce, malam, ina son mun bayani tsakanin a'a, ya ce don Allah malam, ina son a jawo hankalin da nasiha akan sababin a wato akan zagin shugabanni da wasu malamai sukan hau membarinsu, wato su dinga faɗin wasu siffofi na wasu daga cikin jagororin al'umma suna ambatawa, wanda sanadin hakan yakan sa su jagororin su kasa gyaruwa da wannan nasiha da aka yi musu.
To, abu na farko dai wanda ya kamata mu sani, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa, duk lokacin da mutum ya zama jagora, to dole sai ka canza mu'amalar da kake yi da shi.
Idan mutum ya zama jagora, ba za ka mai mu'amala kamar kafin ya zama jagora ba.
yadda yake
Yawwa. To dole wannan yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda ya kamata a kula da su. Sannan abu na biyu shine, an ce cin naman jagorori ya fi zunubi fiye da cin naman ragowar mutane. Sannan magana akan jagorori a gaban mutane yadda za su raina su, shi ma yana da illa, saboda zai sa mutane su daina ganin kimarsu. Saboda haka duk wanda yake da dama ya je ya samu jagora a inda yake ya mai nasiha, to bai kamata ya zo kan mumbari yana yin wannan nasihar ba. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da za su sa ya zamanto cewa suke amsa.
Gaskiya ne ko, gaskiya ne.
So yana da kyau a kula gaskiya. Allahumma sai dai a guri guda, kamar in zaɓe ya matso kuma ba zai ji ba, to babu laifi dan an bayyana siffofinsa, saboda mutane kar su zaɓe su zaɓi wani nagari ba shi ba.
Na'am, saboda tahziri, a hazzar mutane akai.
Allah shine masani.
Masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasin namu na yau insha Allah. A madadin shi Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, babban malami a cibiyar nazarin shari'ar musulunci da ke ABU Zaria, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ko salamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.